Wani sharrin mutum ke nemo wa kansa. Babi na huɗu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kamo Inna ya fita da ita. Mami ta yi tsaki tana rufe ƙofar ɗakinta. Inna cike da mamaki take bin shi da kallo har suka shiga ɗakin shi. Haba don Allah Talatu, na zo ki bani abinci kin hana. Na je an bani abincin kin zo kin fara ɓarnar hali, kamar yadda kika saba. Wai don Allah sai yaushe za ki yi hankali? Sai ranar da ka zama namiji mai gaskiya da adalci. Ta faɗa tana fita daga ɗakin. Baba ya yi shirin barci ya kwanta ya bar ɗakin a buɗe domin ya san halin Inna. Komin dare sai ta dawo. Inna sai da ta gama gaya wa yaranta abin da ya faru sannan ta dawo ɗakin Baba ta kwanta. Washegari daman kowa ya ƙi yin abin karyawa ne ita da 'ya'yanta, idan ranar girkinta ne za ta yi da miji. Yusra da Aisar sun dawo daga hadda suna shigowa Zainab ta kama Yusra tana duka. Aisar na ganin haka ya zura da gudu har yana cin tuntuɓe. Mami na toilet tana wanka, ta ji ihun Yusra, ta ɗauko zani ta ɗaura ta fito. A daidai Zainab ta kai mata duka a baya ta ji an riƙe hannun an murɗe. Ta saka ihu tana kururuwa. "Wallahi duk ranar da hannunki ya ƙara kaiwa jikin 'ya'yana sai na yi miki mugun duka." Mami ta ce tana yarfar da hannun. Ta riƙo 'yarta suka nufi ɗaki. "Wannan wane irin zalunci ne? Ko don kin ga ba sa ramawa idan kika dake su shi ya sa kike yawan kai hannu jikinsu?" Mami ba ta saurari zancen da Inna take yi ba ta shige ɗaki. Wankan da ba ta ƙarasa ba kenan. Kamar yadda Inna ta faɗa a rama mata kwana 7 ɗin da ta ƙara. Sai da aka rama mata sannan aka zauna lafiya. Mami ta samu Baba da maganar tana son ta kira ma'aikata su fitar mata da toilet a cikin bedroom ɗinta. Ya yi shiru bai ce komai ba, har ta gama magana ta fita. Bayan kwana 2 da maganar Baba ya ɗauko ma'aikata. Daman gidan akwai fili sosai aka shigo da filin bayan ɗakin Mami aka fitar mata da toilet, sannan aka gina mata ɗan ƙaramin kicin. Bayan an gama ita ma Inna aka yi mata kamar yadda na Mami yake, amma bai gina mata da kicin ba, ya ce ta ɗauki na tsakar gidan ta rinƙa amfani da shi. Babu hayaniya ko tashin hankali Inna ta amince, domin kicin ɗin tsakar gidan babba ne. Bayan wata 2 cikin Mami ya shiga wata na shida. Inna ta shiga tashin hankali lokacin da ta yi ido biyu da cikin, kuma tun daga lokacin ta fara neman hanyar da za ta illata Mami. Ajuwa zaman dai alhamdulillahi amma fa maganar yawo ba ta daina ba, duk da cewar ba kullum take fita ba amma wani lokacin yana fita take ficewa. Mama tun tana magana ta kawo ido ta zuba mata, domin tana yin magana a kan ɗanta komai yake ƙarewa. Yau da sassafe Sa'idu ya fita, Ajuwa da take jiran fitar shi ita ma ta fice. Bai jima da fita ba ya dawo gida yana dafa kai. Yana kallon ƙofar ɗakin ya ga alamun ta fita. Cike da mamaki yake ƙara kallon ƙofar da kyau. Da ya gaji da tsayuwa ya zauna a bakin ƙofa yana sauke numfashi a hankali. Mama da ta ji motsin shigowar shi ta nufo gurin tana tambayar shi lafiya? Sa'idu ya ɗago jajayen idanuwan shi ya zuba wa Mama. Da sauri ta riƙo hannun shi tana tambayar shi bai da lafiya ne? Sa'idu ya kasa magana. Ta taimaka mishi ya miƙe ta nufi fat ɗinta da shi. A saman doguwar kujera ta kwantar da shi ta ɗauko ƙaramin roba da ruwa a ciki. Ta samu ɗan kwalin kayanta ta tsoma ta rinƙa matsa mishi a saman kai. A hankali ya rinƙa sauke ajiyar zuciya. Sai da ta ga ya fara dawowa cikin hayyacin shi sannan ta zubo mishi faten dankalin Turawa ɗan kaɗan. Ya sha ya kau da kai. Maganin zazzaɓi ta ɗauko ta ba shi ya sha. Bai jima ba ya yi barci. Sa'idu sai azahar ya farka. Lokacin babu zazzaɓin, sai dai rashin ƙarfi. Toilet ɗin falon ya yi alwala Mama ta shimfiɗa mishi darduma ya yi sallah. Har bayan sallar magrib Sa'idu yana tare da Mama. Kuma sai a lokacin Ajuwa ta dawo shi ma don tana tsoron Sa'idu ya riga ta dawowa ne. Kuskus ta dafa daman tana da miya ta yi wanka ta zauna tana jiran Sa'idu. Har bayan sallar isha'i bai dawo ba. Cike da mamaki take duba lokaci domin ta san bai saba kaiwa dare a waje ba. Da ta ga ƙarfe 10 daidai ta miƙe ta nufi fat ɗin Mama, cike da tunanin yadda za ta kasance tsakaninsu. Da takalmin Sa'idu ta fara cin karo a bakin ƙofa. Ajuwa ta lallaɓa ta cire takalmin ta leƙa windon falon. Sa'idu yana kwance yana barci a saman kujera. Mama tana zaune a saman darduma tana lazumi. Ta yi kwafa tana fita daga fat ɗin tana shiga ɗaki ta kulle ta yi kwanciyarta. Sa'idu bai farka ba sai 12 saura. Ya miƙe yana salati.
Ya kake jin kan naka yanzu? Mama da ke zaune saman darduma ta faɗa. Sa'idu ya ce, da sauƙi sosai. Ka tafi part ɗinku, idan Allah ya kai mu ina da magana da kai. Mama ta faɗa tana mayar da hankalinta gurin Ƙur'anin ta gefenta. Allah ya tashe mu lafiya, Sa'idu ya faɗa yana fita daga ɗakin. Sa'idu ya jima a bakin ƙofa yana ƙwanƙwasawa amma shiru. Ya kira wayarta ya ji a kashe, kuma yana tsoron ya buga da ƙarfi kar Mama ta ji. Ganin babu mafita ya sa ya fara kiran sunan Ajuwa. Tana jin shi ta yi banza da shi. Sai da ya kusan yin awa ɗaya a tsaye sannan ya ji maganarta tana cewa, "Don Allah ba ku ji kunyar kanku ba? A ce mutum da matarsa amma an hana shi zuwa wajenta saboda shegen sa ido da gulma." Sa'idu ya ce, "Ajuwa, na rantse da Allah idan baki bar wannan maganar ba na shigo sai ranki ya yi mugun ɓaci." Ya faɗa yana jin kamar ya kama ta ya mata mugun duka. "Ƙofa dai ba zan buɗe ba, wallahi sai dai ka koma ka kwanta a can." Ta faɗa tana komawa bedroom. Sa'idu ya dafa kai cike da takaici, da sauri ya dafa aljihun shi. Makullayen shagon shi ya ciro, daman akwai na ɗakin a ciki, kuma ya ga alamun ta kulle da key ta ciki. Yana gwadawa ƙofar ta buɗe ya faɗa ɗakin a fusace. Ajuwa tana kwance ta ji Sa'idu ya faɗo ɗakin. Da sauri ta manne ƙarshen gado jikinta na rawa. Ganin bai ganta a falon ba ya sa ya shiga bedroom, a can ƙarshen gado ya hango ta. Ganin yadda jikinta yake rawa ya sa shi runtse ido yana cije baki. Ajuwa ta firgita da yadda ta gan shi, duk da cewar idan ran shi ya ɓaci daman hakan yana faruwa. Ganin idonsa a rufe ya sa ta lallaɓa ta fice a ɗakin. Sa'idu ya ji fitarta kuma bai hana ta ba, domin idan ya ce zai yi magana wallahi zai iya karya ta ba tare da ya sani ba. Bai ƙara bi ta kanta ba sai da ya yi wanka ya shirya kwanciya barci. Ya kira wayarta ba ta ɗaga ba, kuma ya san tana ganin kiran. Ya miƙe ya nufi bedroom ɗin da yake da yaƙinin tana ciki. Yana turawa ƙofar ya buɗe domin ta san ko ta kulle sai ya buɗe. Tana kwance tana chat ta ji motsin shi. Da sauri ta kife wayar ta rufe ido. Ya zauna kusa da ita yana kiran sunanta. Ganin za ta ɓata mishi lokaci ya sa ya fara abin da ya kawo shi. Ajuwa da sauri ta miƙe tana ture shi cike da masifa. Dambe iya dambe suka ci da Sa'idu kafin ya sa mata ƙarfi ya danne ta. Ya gama abin da zai yi ya tashi ya fita. Ajuwa na kwance tana tsine mishi. Haka zaman nasu ya ci gaba da kasancewa, kullum cikin yawo take. Idan ya yi magana ta ce kasuwanci take yi. Inna ta canza salo, duk lokacin da ta ga Mami ta fito za ta shiga toilet ko ɗakin Baba, sai ta zo da sauri ta bangaje ta ta wuce. Wani lokacin tana zaune a falo za ta ji an watso mata ruwa ko kuma a turo mata da shara. Idan ta yi magana masifa, domin Baba yanzu sai abin da Inna ta ce yake yi. Bayan sallar azahar dukkansu suna zaune suna fira a tsakar gida. Inna ta kalle su ta ce, "Ina so ku je gidan Tani ku ja mata kunne, idan kuma ta ƙi ji ku yi mata kashedi yanda za ta fahimta." Zainab ta riga su miƙewa ta ɗauko musu hijabai suka fita. Inna tana faɗin, "Wallahi ku tabbatar kun nuna mata cewar ku jinin Talatu ne." Mami na zaune a bakin ƙofar ɗakinta ta miƙe tana cewa, "Allah ya kyauta." Inna daman jiran ƙiris take yi ta fara masifa tana zage-zage. Mami ta janyo net ɗin ta rufe ta ciki. Inna tana ci gaba da masifa, bakinta har kumfa yake yi. Zainab ta shigo ta zauna, Inna tana shirin tambayar ta sauran suka shigo. Bayan sun zauna suka ba ta labarin abin da ya faru. Inna ta kwashe da dariya, suka tafa da yaran cike da alfahari. Abin da ya faru, bayan sun je gidan Tani, cike da rashin kunya Zainab ta fara magana. "Ke baƙar munafuka algunguma tsohuwar alawadai. Wallahi idan kika ƙara shiga sabgar uwarmu sai mun naɗa miki dukan da sai kin kusan zuwa lahira. Tsohuwar kawai wacce bata kama girmanta ba." Kowanne da cin mutuncin da ya yi mata. Asabe jikar Tani da ke barci ta fito tana mayar musu da amsa. Suka haɗu suka yi mata duka, sai da suka ga ba ta motsi sannan suka fita. Zainab ta lakace wa Tani hanci, Aisha ta dungure ta. Inna sai da ta yi rawa saboda murna. Mami tana bedroom ba ta san wainar da ake toyawa ba. Da daddare Baba ya dawo gida, daman girkin Mami ne. Ta gama komai ta nufi ɗakin shi. Inna tana zaune tana kallo Baba yana cin abinci. Mami ranta ya ɓaci, domin idan ita ce wallahi babu zaman lafiya. Amma haka ta daure ta yi sallama ta shiga toilet. Bayan ta fito daga toilet ta cire hijab ɗin jikinta ta ninke. Baba da ya kalle ta da sauri ya haɗiye abincin yana tari. Inna haushi kamar ya kashe ta ganin ɗan iskan shigar da ke jikin Mami. Kiran wayar Baba ya dawo da shi cikin hankalinsa. Yana ɗaga kiran ya yanke ya ajiye wayar ya shiga toilet.
Bai jima da shiga ba suka ji sallamar ɗan yaro a tsakar gida yana cewa, "Zainab, Khadija, Aisha an ce su zo ana kiransu a waje." Yaron yana faɗa ya zura da gudu. Inna ta yi shewa tana faɗin, "'Ya'ya mata masu farin jini." Ta harari Mami ta fita. Babu tambayar wanda yake kiran ta ba su umarnin su fita, bayan sun shafa turare da fauda. Har ƙarfe 10 babu labarin yaran. Inna hankalinta ya fara tashi. Amma ta ce bari zuwa 11:30 idan ba su dawo ba sai ta je ta duba ko lafiya. Tana zaune tana zancen zuci har 12 saura. Inna ta fita zuwa ɗakin Baba. Tana zuwa ta shiga dukan ƙofar kamar ba dare ba. Tana zaune a saman darduma tana karatun Alƙur'ani ta yi banza da ita, cike da takaicin wannan masifar. Baba ya rinƙa jin bugun ƙofa tun ana bugawa a hankali har ta fara bugawa da ƙarfi. Ya yi tsaki ya sauko daga gadon ya ɗau jallabiya ya sa yana faɗin, "Don Allah ki bar dukan ƙofar nan kar ki karya, sai ka ce ba dare ba." Inna ta yi kwafa tana ci gaba da dukan ƙofar. Baba ya buɗe yana ɗaure fuska. Cikin tashin hankali ta fara magana. "Tun ɗazun yara sun fita zance har yanzu ba su dawo ba, kuma na leƙa ƙofar gida amma ban ga kowa ba." Baba ya ce, "Ban gane yara sun fita zance ba ba su dawo ba. Don Allah ka zo ka je ka dubo su. Wallahi wannan shirin ba na lafiya ba ne." Inna ta faɗa tana fashewa da kuka. Baba ya tura Inna ya fita. Ƙarfe 1 daidai ya dawo gida hankalin shi duk ya tashi. Inna tana jin shigowar shi ta fito tana tambayar ko ya gan su. Ya kwantar mata da hankali a kan ta bari zuwa gobe idan Allah ya kai mu. Inna ta fara masifa tana kuka, ita wallahi Mami ce ta sa a sace mata yara. Ranar babu wanda ya yi barci saboda masifar Inna. Mami da ta ga abin babu sauƙi ta koma ɗakinta gurin yaranta ta kwanta. Baba a zaune ya kwana yana rarrashin Inna. Washegari Baba tun da ya tafi sallar asuba bai dawo gida ba. Ƙarfe 10 aka yi sallama a ƙofar gida. Inna ta miƙe ido duk ya kumbura, ga rashin barci ga kuka. Matashi sanye da yunifom ɗin 'yan sanda. Inna ta dafa ƙirji tana salati. Matashin ya gaishe ta bai jira amsar ta ba ya buƙaci su tafi. "Ofisa, ana neman ta." Inna ta ruɗe tana faɗin, "Wallahi babu inda za ta je." Ganin babu sauƙi kuma tana ta zagin shi ya ɗaga waya ya bayar da umarnin shigowa. Mata ne guda uku sanye da yunifom ɗin 'yan sanda suka tasa ƙeyar Inna. Mami tana fitowa motar na tafiya. Ko da ta leƙa ba ta ga kowa a ƙofar gidan ba. Sai da aka yi la'asar Baba ya dawo gida ya yi zuru-zuru da ido, kamar wanda ya tashi daga jinya. Mami ya umarta da ta juye mishi ruwan flask ya yi wanka. Sai da ya yi wanka ya zauna yana tambayar ta Inna, domin tun da ya shigo bai ji motsinta ba. Mami ta ce ba ta san inda take ba. Baba ya kasa cin komai saboda tashin hankali. Ya bayar da kuɗin cefane sannan ya miƙe ya fita. Yana fita ya samu wani mutum tsaye yana neman yaron da zai aika. Ganin Baba ya fito suka gaisa. Mutumin ya ce, "Don Allah ina neman Alhaji Usman ne. Lafiya dai ko?" Baba ya faɗa yana ƙare mishi kallo. Mutumin ya ce, "Ana neman ka a ofis ɗinmu da ke can kan tudu." Baba zai yi magana mutumin ya katse shi ta hanyar faɗin, "Ba wani abin damuwa ba ne." Baba ya yi shiru suka nufi bakin titi suka hau napep. Suna shiga cikin police station ɗin Baba ya dafa ƙirjin shi yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya rinƙa maimaitawa har sai da ya samu natsuwa, sannan ya shiga. Ofisa ɗin da aka nuna mishi wani babban mutum zaune a kujera, yana sanye da yunifom ɗin 'yan sanda. Baba ya yi sallama ya shigo. Bayan sun gaisa cikin mutunci ofisan ya kalli mutumin da suka shigo da Baba ya ce, "Shigo da su." Minti 10 Zainab ta shigo, Khadija, Aisha, Inna suka shigo. Ofisa ɗin duk sun yi zuru-zuru. Baba ya miƙe cike da mamakin abin da ya kawo su police station. "Mene ne alaƙarka da waɗannan mutanen?" Ofisan ya faɗa ba tare da ya ɗago ba. "Iyalina ce da 'ya'yana," Baba ya faɗa muryar shi yana rawa. "Sun je gidan mutane sun yi rigima har da dukan yarinyar gidan," ofisa ya faɗa yana tsare Baba da ido. Kafin Baba ya yi magana ofisa ya ci gaba da cewa, "Yanzu haka yarinyar da suka daka tana asibiti a kwance, ba ta sanin wanda yake kanta." An dinga ɗauki ba daɗi kafin Baba ya shawo kan ofisan ya bayar da belinsu. Shi ma sai da aka kira saurayin Asabe domin shi ya shigar da ƙarar.
Bayan an bayar da belin ofisa ya yi musu iyaka da gidanta ne, kuma dole Baba ya ɗau nauyin Asabe har zuwa lokacin da za ta warke. Suna fitowa daga police station ya yi gaba abin shi, duk yadda Inna take kiran shi bai tsaya ba, Napep ya tsayar zuwa gurin sana'ar shi. Inna a ƙafa suka dawo gida, suna tafe tana tsinewa Baba, yaran suna taya ta. Babu sallama suka faɗa gidan, kowacce ta yi zuru-zuru kamar masu ciwo. Mami tana zaune a ƙofar ɗakinta suna karatu da yara, ba ta ce musu komai ba su ma ba su kula ta ba. Inna ta kunna wuta ta ɗaura ruwan zafi, domin tun a hanya Zainab ta ba ta labarin irin dukan da suka sha, kuma ko Zainab ɗin ba ta faɗa ba Inna ta ga tabon bulala a jikin yaran. Kowaccensu ta yi wanka ta gasa jikinta. Bayan sun fito sun shirya Inna ta zubo musu taliya a babban filet, suka shimfiɗa babban tabarma aka zauna, suna cin abinci suna zagin Tani da Asabe. Bayan sati ɗaya, sun warware sun ci gaba da harkokinsu. Inna ta ce su shirya ta aike su gidan ƙawarta Ladi. Bayan la'asar, Mami ta fito za ta shiga toilet Inna tana zaune a tsakar gida. Ganin Mami ta shiga toilet ya sa ta miƙe ta ɗau buta ta tsaya a bakin ƙofa, tana jiran ta fito. Mami na fitowa Inna ta bangaje ta, sai da ta kusan faɗuwa da sauri ta ce, "A'uzubillahi minash shaiɗanir rajim." Inna da ke cikin toilet ta fito da sauri tana cewa, "Wane ne shaiɗanin?" Mami ta raɓa ta za ta wuce, Inna ta riƙo ta tana faɗin, "Wallahi sai kin gaya min wane ne shaiɗani. Sakin min hannu ba na son tashin hankali." Mami ta faɗa fuska cike da ɓacin rai. "Idan na ƙi saki fa?" Inna ta faɗa tana ƙara riƙe hannun da kyau. "Zan shayar da ke mamakin da ba a taɓa shayar da ke ba." Faɗin Mami tana jin kamar ta rufe Inna da duka. Kafin Mami ta rufe baki Inna ta dunƙule hannu ta kai mata duka a ciki. Da sauri Mami ta tare tana ƙwace hannunta. Inna ta rinƙa yunƙurin dukan cikin. Ganin abin ba na hankali ba ne Mami ta sa duka ƙarfinta ta bangaje Inna ta wuce ɗaki. Tana shiga Inna ta biyo ta. Dambe iya dambe. Mami damuwarta kar ta illata mata cikin da ke jikinta. Ganin dai ta kasa cin nasara a kan Mami ya sa ta rarumo ludayi, ta buga wa Mami a kai. Gurin ya fashe jini ya fara fita. Cikin ficewar hayyaci Mami ta ji hannunta ya riƙo wani abu. Ba ta tsaya dubawa ba ta buga wa Inna a kai. Daga nan ba ta ƙara sanin abin da yake faruwa ba. Bayan sallar isha'i Mami ta buɗe idanuwanta da ta ji ya yi mata.